Kana ta jiji da kai, ku ne ahalin lahi, kuma kiyama ta tsaye ku ne ahalin nari. Eh, kana ganin ku ne na Allah, kuma ku ƴan wuta ne idan kiyama ta tsaye. Ga wata musiba, kaga wani ustazu duk bayan minti 5, 10 ya ciro kum ya taje gemu, ki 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 ki, yana feke gemu. Amma wallahi da zaka je ka ga mu'amalarsa da uwarsa, wallahi sai ka yi da na sani. Mu'amalarsa da ubansa sai ka yi da na sani. Mu'amalarsa da iyalinsa sai ka yi da na sani. Ai ɗaliban ilimin ne mu kullun suka. Akwai waɗanda suke rantsuwa da Allah, wallahi ba za su ba ustazai auren 'ya'yansu ba, saboda miyagun ɗabi'unsu na jin kansu da jiji da kansu. To haramun ne ga musulmi ya zamto mai jiji da kai, war riya, da yi don wani ya gani. Haramun ne aikin riya. Ka yi sallah ka burge wani, kayi a banza. Azumi duk ba minti a gane wai wai kada azumi, kayi aikin banza. Ka zo kai ta nafila a masallaci, kayi aikin banza. A to ba kayi ne don ka burge mutane ba? To je ka su biya ka. Wasum'a, da ji da jiyarwa, ko kuma jiyarwa suma, duk abin da ka ji, duk abin da ka yi sai ka jiyar da mutane, ka ba da labari, ba ka da lada. Wani fariga idan ya baka, kana cetowa sai ce, a da Allah dubi rigar nan da na ba Allah rama, ashe za ta yi mai kyau. Kaga aikin banza ne ai. Kaga hulan nan da na ba Allah rama, duk da dai ta mai yawa. La haula wala quwwata illa billah. Ba kyau, haramun ne.